Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzi.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira. A kullum burina shine na share wa ‘yan uwana mata hawaye masu fuskantar wulaƙanci, cin mutunci da cin zarafi a gidajen aurensu, domin su samu kwanciyar hankali da mazajensu. Idan kina fuskantar wata matsala a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki tuntuɓi kamfanin Mirabi, daga ranar matsalarki ta ƙare. Domin kamfanin Mirabi ya tanadar muku abubuwa kamar haka: Ingantaccen maganin sanyi, maganin ni'ima, maganin nankarwa, maganin ƙiba, maganin hips, wato mai gida bye bye, maganin gyaran nono wato mai gida welcome, maganin rage ƙiba, da maganin rage timbi, maganin saka filin wato sha'awa, maganin ci da ƙwai, zuma 'yar asali ingantacciya, maganin basir kowane iri ne, hodan ni'ima, maganin mallaka, gumban nonon raƙumi, gumbar madara, turaren farin jini, kaza marar ƙwai, kaza mai ƙwai, da kuma haɗin matar minista. Akwai haɗin mai jego, sannan akwai haɗi na gyaran amarya. A ɓangaren mallakoki, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su baƙar shi'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, mallakar ƙarin kunama, mallakar kunkuru, mallakar gado, turaren mallaka mai kwalba, turaren goshi, turaren ƙirji, tawadar mata, memory, ƙahon mallaka. Ta ɓangaren maganin ƙarfin maza, muna da yajin maza da kuma shayin maza. Muna da ingantaccen maganin matsi na matan aure da kuma 'yan matan da ƙaddara ta faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, wanda zai dawo musu da budurcinsu. Ina wanda suke da mazaje masu neman mata, muna da mallaka ta gasken gaske wanda yake hana namiji zina ko kuma neman matan waje. Muna da magunguna iri daban-daban wanda ba za su lissafu ba, don haka idan dai har kin san kina da matsala, to ki tuntuɓi kamfaninmu na Mirabi. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan namba, wato 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 8096, shi ne 07068558096. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan namba 080 61 95 95 92, shi ne 08061959592.
Suris daga kotu cikin damuwa ya isa gidan su Umma, ya yi hon, mai gadi ya zo ya ce, "Don Allah buɗe min, na zo wajen Umma da Amina ne." Mai gadi ya ce, "Yanzu nan suka yi tafiya." Gaban Suris ne ya faɗi ya ce, "Tafiya kuma?" Mai gadi ya jinjina kai ya ce, "Eh, amma yau za su dawo, sun tafi kura." Suris ya ce, "To dan buɗe min in shiga, zan jira su daga nan har lokacin da za su dawo." Mamaki ne ya kashe mai gadi, bai yi musu ba duk da bai san wane ne ba, amma ya yi masa kama da azzalumin da ake shari'arsa a garin. Ya wuce da motarsa ciki ya yi fakin, ya haɗa kansa da sitiyarin mota, zuciyarsa na yi masa tukuki da fargabar yadda Amina za ta karɓe shi. Umma dai tagumi ta zabga, Fadila ta kalli Farida wadda ita ma juya cokali kawai take yi a cikin kwaf, ta ce, "Umma, menene kika yi sharo haka? Menene yake faruwa? Yaya Abba ko?" Jinjina kai Umma ta yi ta ce, "Abba yana son ya ɗauko min fitina Fadila. Ta yaya za a iya ce zai auri wannan Amina kadangaruwar? Yarinyar da ni ban yarda ta warke ba. Tsoro na kar ya zo ya auro ta kadangaru su yi mana rubdugu kamar yadda suka yi mana a baya. Sannan san jini na bai haɗu da yarinyar ba." Taɓe baki Fadila ta yi ta ce, "Umma, yanzu ya za a yi kar yaya Abba ya auro wadda ta yi aikatau a gidan nan?" Ta zumbura baki, sallamar da suka ji ce ta katse musu maganar da suke yi.
Sam wannan yarinyar ba za ta ɓace musu ba. Zabura Umma ta yi, zaninta da ke ɗaure kan kayan bacci na shirin saɓulewa. Kin masifa take kallon Samiha da ummanta waɗanda ke tsaye. Samiha ta ɗan rame, fuskarta ta faɗa, ta yi fari. Umma ta ce, "Me ke tafa da ku? Me kuka zo yi a cikin gidana, maciya amana kwartaye?" Umman Samiha abin dariya ya bata. Ta kalli Umma ta ce, "Haba Hajiya, ai kya ba mu wajen zama ko? Ba wai ki bar mu a tsaye ba, ko dan jikanki da ke cikin Samiha." Ta shafa cikin Samiha tana murmushi. Idanuwan Umma suka firfito waje, tsabar yanda masifa ke tsananin cinta, tana nuna ta da yatsa. "A hirɗinki da haɗa jini na da shege, wannan cikin da ke jikin Samiha ba na Aliyu ba ne. Ku je can ku nemi Habibu wanda yake zagayawa suna cin amanar ɗana. Maza ku fice min daga gida dan ba na son maganar banza." Idanuwan Samiha ƙuri-ƙuri suka yi jajir, haka suka cicciko mata. Zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, Habib ka saka ni cikin masifa." Umma na nuna musu ƙofa ta ce, "Za ku fita ne ko sai na kira hukuma ta raba mu da ku?" Umman Samiha ta jinjina kai ta ce, "Hajiya Umma, ko kin ki ko kin so, cikin da ke jikin Samiha na Aliyu ne, kuma sai ta haife muku shi. Ki rubuta ki ajiye, na faɗa miki. Wannan baki isa ki ci mutuncin mu ba, mun fi ƙarfin cin mutunci, kuma ko kin ki ko kin so mun haɗa zuri'a da ke. Wuce mu tafi." Ta fusgo hannun Samiha wadda tuni hawaye sun wanke mata idanu. Cike take da tsananin da na sani. Fadila ta ce, "Wo, a fice mana daga gida, kwaɗayayyin banza, kwaɗayayyin wofi. An je an samo ciki za a liƙa wa ɗan uwanmu. Abin kyama, dube ta kamar an ɗaura wa taɓarya zani. Ni me ma yaya Abba ya gani a nan?" Ta nuna Samiha cike da wulakanci. Wani kallo Samiha ke yi wa Fadila, ta girgiza kai, ta san ba laifinsu ba ne. Haka suka fice. Farida kuwa tana tsaye cike da masifa. Umma ta ce, "Maza ɗauko min waya in kira Abba tun wuri ya san masifar da ke shirin faruwa." Da sauri Farida ta ruga ta ɗauko waya ta miƙa wa Umma tana hura hanci. Mamaki ne da al'ajabi ya kashe Amina ganin yadda ake fito da kayan abincin da Abba ya siya musamman dan su Baffa da innarta. Kasa ɓoye mamakin ta inna ta yi, ta rungume Amina cike da farin ciki. Gida ya cika tab da 'yan ƙauyen Kora an zo ganin Amina. Da yawa ba su yarda ita ba ce, wasu kuma sun yarda sakamakon kamanninta. Ƙara kyau da ta yi shine yasa wasu ke cewa babu yadda za a yi Amina ta zama wannan balarabiyar. Abba na tsaye, Baffa ya kalli kayan abinci ya kalli Abba ya ce, "Ikon Allah, yaro, Allah ya yi maka albarka, Allah Ubangiji ya baka abin da kake nema duniya da lahira, ya sa wa zuri'arka albarka. Na gode, na gode, ba da ban na ba wani auren Amina ba, da tabbas babu abin da zai hana na baka aurenta, amma Ahmad dan gidan Malam Ira ya zo kafa da kafa kuma na bashi ita, duk da ban yi shawara da ita ba, sai dai na faɗa masa idan har tana son sa, idan kuma ba ta son sa to ta kawo wani, shi sai yayi haƙuri." Abba yayi murmushi kawai, damuwa ta bayyana a fuskarsa. Wayarsa ce ta yi ringin, ya ciro daga aljihunsa, ya ga Umma ce ke kira, yayi shiru yana kallon wayar. Amina ce ta tsara masa ido, wane ne yake kiransa haka? Ta ga damuwa a fuskarsa, sai aka sake kira, ta miƙe ta je kusa da shi ta ce, "Ka fita ka ɗauki kiran mana." Ɗagowa ya kalle ta cikin damuwa, sai ya bata tausayi, ta jinjina masa kai. Ummul Khair ta taɓe baki, ta harara Amina, karab a idon Umma. Abba ya ce, "Umma, bari na amsa wayar Ummata." Umma ta ce, "Haba Aliyu, sai ka tambaya, je ka ka amsa mana. Ai daga nan idan mun tashi gidan umman taka za mu je, ita ma mu gaishe ta. Sannan kaga bata san mun ɗauki Amina ba." Sai kawai ya fice yana ƙoƙarin amsa waya. Haka kawai Amina ta ji tana son ta bi shi. Tsayawa yayi a jikin motarsa, ita kuma ta tsaya a jikin zauren shiga gidan. Ya kara wayar a kunne ya ce, "Hello Umma." Cikin wata irin murya ta ce, "Ina ka shiga ne nake ta kiranka baka amsa wayar ba, ko kana tare da kadangarwar ne?" Wannan furucin ne ya daki zuciyarsa. Ganin Amina kawai yayi a tsaye, gashi wayar akwai volume. Ta ji abin da aka faɗa, sai kawai ta basar ta ce, "To wata matsala ce ta taso, shine na kira ka in sanar maka, don ba zan bari ka dawo ba, gara ka ji ka shirya." Gabansa ne ya faɗi, a ɗan rikice ya ce, "Matsala kuma Umma?" Daga can ɓangaren Umma ta ce, "Samiha ce suka zo da uwarta, wai tana ɗauke da juna biyu kuma naka ne." Ji yayi kamar ta buga masa guduma tsakiyar kai ya ce, "What? Juna biyu kuma Samiha?" Bakinsa na rawa, nan da nan idanuwansa suka kaɗa suka yi jajar. Umma ta ce, "Na faɗa musu su nemi mai cikin amma ba naka ba ne, don ba za ka karɓa ba, su je su nemi Habibu shine kwartanta. Don haka ka shirya, idan ta kama ma sai mu yi shari'a wallahi, amma ba zan karɓi ɗan shege a matsayin ɗan sunna ba.
Kasa magana Abba ya yi, kawai ya kashe wayar. Cikin tashin hankali yake jujjuya makullin mota a hannunsa. Amina kam jikinta ne yayi sanyi, ta ce, "Ya Abba." A sanye ta kira sunansa, ya ɗago da sauri ya ɗora mata manyan idanuwansa wanda suka sauya kala. Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka kaji, insha Allahu komai zai zo da sauƙi, kuma ka tsaya har ta haihu a ga abin da za ta haifa. Idan naka ne ai za a iya gani ko?" Ta langabar da kai, yayi gyaran murya ya ce, "Eh, za a iya yin test na ƙwayoyin halitta, idan har ɗana ne za a gani, idan ba nawa ba ne shikenan." Amina ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To alhamdulillah, ka kwantar da hankalinka tunda har da akwai wannan hanyar." Abba ya girgiza kai ya ce, "Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba don ba na son in haɗa jini da Samiha. Idan har ɗan ya kasance nawa ne, yanzu damuwa ta haɗar man biyu kenan." Ta ware idanuwanta a kansa ta ce, "Sai kuma wace damuwar kenan yaya Abba?" Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ke ce damuwa ta Amina, ke ce babbar damuwa ta. Alamu sun nuna ba zan same ki ba. Ina buƙatar in ƙarasa rayuwata da ke Amina. Ina tsananin ƙaunarki. Na roƙe ki ki bani damar shiga cikin zuciyarki. Na yi nadamar abubuwan da na yi miki a baya. Na yi nadamar wulaƙanta ki da na yi Amina. Don Allah ki yarda da ni, so ɗaya ne, ke ce nake yi wa wannan son." Amina ta yi shiru, jikinta ya mutu gaba ɗaya, ta kasa motsi. Ta dago fuskarta suka yi ido huɗu, ya haɗe hannuwansa alamar roƙo ya ce, "Please." Ta kafe shi da ido, san ba za ta iya kallon ƙwayar idon ya Abba ta ce ba ta son sa ba. Ta buɗe baki za ta yi magana, aka sake kiransa, ya duba ya ce, "Faɗa min me kike so ki ce." Ta jinjina kai ta ce, "Ka amsa wayarka tukunna sai mu yi magana." Ya ce, "Okay, ai barista Hauwa ce, barin ɗauka." Ta gyaɗa masa kai, duk ya ruɗe, ya ba ta tausayi sosai, sannan ya ɗauka ya ce, "Hello barista." Daga can ɓangaren ta ce, "Aliyu ɗan Maliki, kana ina?" Ya kalli Amina ya ce, "Ina Kano amma na shiga ƙauyen Kora. Akwai matsala ne?" Ta ce, "No, babu wata matsala. Takardun dukiyar Amina ce ga su a hannuna, kotu ta karɓa daga hannun Alhaji Sanusi ta bani. Ina so ku zo kai da ita ta sa hannu, kai ma ka sa hannu in damƙa mata dukiyarta a hannunta. Ga Ahmad ma a gabana dan na kira shi in yi masa godiya." Ahmad kuwa tsoro yayi a gaban barista yana sauraron tattaunawarsu da Abba. Abba ya ce, "Za mu zo da ita zuwa yamma idan muka dawo daga Kora." Ahmad wani gumi ne ya karyo masa jin Abba yana tare da Amina, wato Abba ya dage sai ya raba shi da Amina ko idan bai tashi tsaye ba yana ji yana gani Abba zai raba su, don haka yau zai nemi Amina, dole ne a tsaida maganar auren su. Abba ya dubi Amina da ke tsaye ya ce, "Ai kin ji abin da barista ta ce ko?" Ta sunkuyar da kai ta jinjina kai, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, take ta ji wani iri ta kalli Abba ya ce, "Ina sauraron ki Amina, faɗa min abin da kike so ki faɗa min." Umma ce ta fito da Ummul Khaira a tare suka katse su. Abba ya ji wani ɓacin rai ya danne ya ce, "Umma." Umma ta yi murmushi ta ce, "Yaya da ƙanwarsa kun fito kun bar mu a ciki, na gaji ne shine na biyo sawun yata." Amina ta yi murmushi ta ƙarasa wajen su Umma ta ce, "Ya kamata mu zagaye gari ko Umma, saboda ke ma kin yi kewar Kura ko? Kin ce garin su kaka ne." Umma ta jinjina kai, Amina ta ce, "Mu je har gidan su Ruqayya, ina so in gaida ummanta." Ummul Khairu kuwa ta haɗe hannuwanta a ƙirji, san ba ta da walwala, gaba ɗaya haushin Amina take ji, ta kasa sakewa da ita. Kishi ne ya rufe mata ido. Abba ne ya ce, "Bari in jira ku a nan ko?" Umma ta ce, "Ai na ɗauka da kai za mu zagaya." Kada kai kawai yayi ya shiga cikin motarsa ya kwantar da sit, ƙirjinsa na harbawa. Amina na son ta faɗa masa wata magana, gashi sai saɓani ake samu. Allah ya sa Amina ta karɓi tayinsa. Ya san karɓar ta a hannun Ahmad ba abu ba ne mai sauƙi, amma yana fatan abin ya zo masa da sauƙi. Sai kawai ya limshe idanuwansa yana murmushi. Kira dubu Samiha ta yi wa Habib ya ɗauki wayarta amma ya ƙi. Cikin tashin hankali take ta cewa ummanta za ta je gidan su Habib, da ƙyar ta yarda ta bata lokaci akan ta yi sauri ta dawo. Tafe take hankalinta ya yi gaba, gabaki ɗaya ta tsunduma cikin tunani, ta ga jama'a an taru a jikin wata mota. Har ta wuce ta dawo da sauri, cikin faɗuwar gaba take kallon motar Habib. Ja da baya ta yi, wani mutum ya ce, "Ai kafarsa ta riga da ta fita, gashi yana ta kuka da mararsa, kamar ma shaye-shaye ya yi." Gabanta ne ya faɗi, ta ƙarasa, abinda ta gani ne ta je kanta na juyawa, jiri na shirin ka da ita. Danne ƙirjinta ta yi ta dafe motar, Habib ne warwas cikin jini, idanuwansa na buɗewa suna rufewa, a gefe kafarsa ce ɗaya ta fita daga jikinsa, jini na malala. Wai karo suka yi da babbar mota ta taka shi, garin ya fita kuma wata motar ta yi gaba da shi ta take kafarsa. Ta take kafarsa da gefen mararsa. Dafe gefen mararsa yayi yana faɗin, "Marata, ku kai ni asibiti." Wani ne a gefe ya ɗauki wayarsa sai kawai ya ce, "Bari in kira nambar da aka yi miss call." Cikin sa'a wayar Samiha ta yi ringin, tana tsaye hawaye ya wanke mata ido. Mutumin ya ce, "Ke ce kike ta kiransa dama?"
Kun yi za ku haɗu ne? Ta girgiza kai. Nan Samiha ta taimaka musu aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Kai tsaye emergency aka shigar da shi. Wani likita ne ya fito ya ce aiki za a yi masa na gaggawa. Matsala ce babba a mararsa. Gaban Samiha ne ya faɗi, hantar cikinta ta kaɗa. Fatanta shine kar Habib ya mutu. Ta sani ko ba a faɗa ba cikin jikinta na Habib ne. Hannu ta saka a takardar da likita ya kawo suka shiga da shi. Ta karɓi wayarsa ta lalibi lambar ummansa ta kira, nan ta shaida mata halin da Habibin ke ciki. Yadda ummansa ta amsa ya tabbatar mata akwai matsala. Yana nan zaune aka fito da shi, daidai nan likita ya fito da shi daga inda aka yi masa aiki aka nufi ɗakin hutu da shi. Daidai da shigowar ummansa, kallon da umma ta yi mata ne ya sa ta sha jinin jikinta. Likita ya umarci Samiha da ta bi shi, haka ta bi bayan su tana ɗari-ɗari. Ummansa ta zauna, nan likita ya ce alhamdulillah, mun yi nasarar ceto rayuwarsa, mun yi masa aiki a marasa da kafarsa, amma akwai matsala. Dam gaban Samiha ya faɗi. Likita ya ce ya rasa kafarsa guda ɗaya wacce mun yi iya ƙoƙarin ganin mun yi fixing amma abu ya gagara. Sannan gaskiya ƙwayoyin halittarsa, wato ƙwan haihuwarsa ga baki ɗaya sun mutu, da wuya ya samu ɗa a duniya. Ummansa ta saka kuka da salati tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibu kai canka, ka ga sakamakon cin amanar amininka da kai ko? Samiha ta sa kuka, hawa yake gudu a idanuwanta. Ta shafa cikinta da ta ji yana motsawa, marar ta na ƙugi kamar za ta fashe. Haka ta lallaba za ta fita, umman Habibu ta bi ta da kallo ta ce dawo nan munafuka, dawo, aiki zaki zauna da shi ki jinya, ni ba zan taɓa jinyar mace amana ba har sai ya nemi gafarar aminansa. Samiha ta yi jigum, jiri ke shirin ɗaukar ta, cikin ɗimuwa da tashin hankali take, marar ta kawai ke kartawa, ji take yi tamkar za ta yi period. Ciwo take ji sosai, ga wani uban gumi da take haɗawa. A harabar gidan Abba yi parking, yana ganin motar Sudais ya ji wani irin yar. Ta jikin glass Sudais ya ga isowar su. Ajiyar zuciya ya sauke ya fito da sauri, ganin wanda yi parking a ƙofar gidan ya ɗan ji sanyi, ya san ko babu komai darajar Abba idan ya sa baki Amina za ta saurare shi. Amina kuwa kallonsa take yi wani iri, fuskarsa baƙiƙirin ta yi mata sakamakon tsanar mahaifinsa da ta yi. Ganin kallon da take masa ne ya sa ya haɗi wani irin yawu mai kauri. Abba kuwa kishi ne ya je yana ƙoƙarin taso masa. Gashi Umma ta tsaye da shi saboda zai kai su wajen ummansa. Gabaki ɗaya baya cikin nutsuwa, fargabar haɗuwa da Umma da Amina yake yi. Amina kuwa Sudais na ƙoƙarin yi mata magana ta wuce shi ta yi cikin gida abinta. Ya gaida Umma ta amsa masa, ta yi masa jajen abin da ya samu mahaifinsa tare da Allah ya kyauta. Jikin Sudais ne ya yi sanyi, ya ƙarasa wajen ya Abba ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya Abba, ashe kai ne kuka tafi tare? Na zo aka ce sun tafi ƙauye, shine na zauna jiran su. Abba ya amsa da faɗin eh. Mamakin yadda Abba ya amsa masa kawai yayi. Amina kuwa tana shiga ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta sauya wasu kayan cikin rigunan da yaya Abba ya siya mata. Wata fafal ɗin riga English wear doguwa mai igiya a baya ta saka, ta ɗaure igiyar ta yi kyau sosai. Ta yafa baƙin gyale ta fito tamkar yar bebi. Tana jin faɗuwar gaban haɗuwarta da umman Abba. Tunanin furucin da Umma ta yi ɗazu kawai take yi. Kana ina ko kana tare da ƙadangaruwar ne? Yau Umma za su haɗu da ita. Za ta tabbatar mata da cewa ta tashi daga ƙadangarwa ta koma cikakkiyar mutum, sannan za ta sanar mata da ta shirya karɓar ta a matsayin suruka. Sakin baki Abba yayi yana kallon Amina, tsayawa ta yi nesa bata tako ba, ganin tare da Sudais tsaye, Sudais da ke ta faman magana gaba ɗaya hankalin Abba baya jikinsa, ganin haka yasa ya juya dan ganin abin da yasa Abba ya saki baki yana kallo. Cak Sudais ya ji numfashinsa na neman ɗaukewa, ya zura mata idanuwa ko kiftawa baya yi. Kallon gefen ya Abba ta yi, haɗi da sakin murmushi tana tahowa, tafiyar da take yi kaɗai ta ɗauki hankalinsu gaba ɗaya. Gefen ya Abba ta tsaya ta yi kamar bata ga Sudais ba, sai dai duk abin da take yi cikin tsananin fargaba take yin sa, san bata san ta iya ba. Ya Abba ya ce, ya dai ina umman? A can ƙasan makoshi ta amsa da gata nan sallah ta yi yanzu nan za ta fito. Abba ya numfasa ya ce, baki ga Sudais ba ne? Ta dago fuskar ta, idanuwanta na kallon wani gefe ta ce, barka da zuwa. Ta ja gefe ta tsaya. Sudais ya yi murmushi jikinsa a sanye ya ce, gashi wajen ki na zo Amina, na ga kamar fita za ku yi ko? Gyaɗa masa kai tai ta ce, eh fita za mu, dama ina da buƙatar mu haɗu da kai in yi maka godiya bisa sadaukar da rayuwarka da kai don ganin ka sama min lafiya. Na gode ƙwarai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Sudais kallon ɗan bakinta kawai yake yi har ta gama magana, bai san ma ta gama ba. Ta wuce ta buɗe gaban motar yaya Abba ta shiga ta zauna. Hango fitowar Umma da Ruqayya yayi, babu Ummul Khairi, bata damu ba. Tausayi Sudais ya bawa Abba ganin yadda Amina ta yi masa. Yace za mu tafi, za mu biya wajen barista, daga nan za mu je gida da ita.
Za su je wajen ummata. Sudais ya kasa magana, idanuwansa sun yi jajir. Umma ce suka ƙaraso, Abba ya buɗe mata mota suka shiga. Sudais ya ce, "To shikenan, bari in je gida, zan dawo wajen nata. Akwai maganar da nake so mu yi da ita ne." Abba ya kaɗa kai kawai ya zagaya ya shiga ya tada mota. Sudais ya zuba hannuwansa a aljihu ya bi motar da kallo har suka ɓace. Sannan ya shiga motarsa ya daɗe a ciki, sannan ya tayar ya fice daga gidan. A can ofishin barista kuwa, tana har haɗa takardu Abba ya yi knocking, ta ɗan ɗago kai ta ce, "Yes, coming." Turo ƙofa a tare suka yi shi da Amina suka shigo. Sakin baki barista ta yi tana kallon kyawun halitta irin na Amina, musamman rigar da ke jikinta purple da baki ta haɗu da kalar fatar jikinta mai kama da ta 'yan Ethiopia. Ta ce, "Wow, masha Allah. Aliyu, kaga yadda kuka dace da mutuniyar kuwa, sai ka ce amarya da ango." Murmushi suka yi, Amina ta yi ƙasa da kai. Abba ya ɗan kalli Amina ya ce, "Barista, na roƙe ta ta mallaka min zuciyarta amma ta ƙi, ta ce wai zuciyarta ba tawa ba ce." Barista ta yi dariya ta nuna musu wajen zama suka zauna. Ta ce, "Amina, zuciyar taki ta waye?" Shiru Amina ta yi, ta ɗan saci kallon Abba ta harare shi. A idon barista. Barista ta jinjina kai ta ce, "Ga kuma kallon soyayya nan." Suka yi dariya, ta fito da files da yawa ta jiya gaban yaya Abba, duk ta bubbuɗe su inda Abba zai saka hannu. Suka karɓa. Ya saka hannu ya miƙa wa Amina, ya taimaka mata, ya nuna mata yadda za ta yi, ta sa hannu kamar yadda aka umarce ta. Amina ta tsugunna har ƙasa ta yi wa barista godiya, hakan ba ƙaramin burge Abba ya yi ba. Ta fice ta basu waje, barista ta ce, "Ka tabbatar yarinyar nan bata kubuce daga hannunka ba, don kun yi matuƙar dacewa da juna Abba dan Maliki." Ya jinjina kai ya ce, "Barista, na gode ƙwarai da ƙoƙarinki da jajircewar da kika yi wajen ganin mun karɓa wa yarinyar nan 'yancinta a matsayinta na marainiya. Allah ya saka miki da alkhairi." Barista ta gyaɗa kai ta ce, "Sai abu na gaba." Abba ya ɗan waro ido yana sauraron ta ce, "Ka yi ƙoƙarin ganin ka nema mata makaranta, duk da na san ummanta za ta yi wannan, amma kai ma ka tsaya, sannan ina baka shawara kar ka ɗau lokaci baka mallaki yarinyar nan ba, don wallahi cikin sati ɗaya wani zai yi da ita." Kalaman barista sun yi matuƙar tsorata Abba kuma sun yi matuƙar tasiri a zuciyarsa. Ya yi shiru, ya san tabbas gaskiya take faɗa masa, sai dai Amina ta kasa ba shi dama, sam ta kasa fahimtar yadda yake jinta a cikin zuciyarsa. Da za ta amince masa da tabbas ba za a yi sati ba za a gama komai, ko da nawa zai kashe kuwa. Suka yi sallama da barista, yana fitowa ya ganta tsaye a reception ta harɗe hannuwanta a ƙirji, motsinsa da ƙamshin turarensa ta ji, hakan ya sa kafin ya yi magana ta soma tafiya, tare suka jero suka fito. Rukayya da ke cikin mota sai murmushi take yi. Samiha ce suka gani a gabansa a gefen titi suna ƙoƙarin shiga mota, a firgice take tamkar zararriya. Tafa take riƙe da mararta da ke karta mata, bata san wane ne ya bige ta ba, sai da ta dago sannan suka ido huɗu da Amina da ya Abba. Ji ta yi gabanta yayi matuƙar faɗuwa. Kallon Amina take yi tamkar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Abba ya matso ya riko hannun Amina ya ce, "Baki ji ciwo ba dai ko?" Samiha kam galala ta yi tana kallon Amina, ta yi fari da ido ta ce, "Ban ji ciwo ba ya Abba, mu je ko?" Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Samiha, take ta sa hannu ta tari mai Napep suka shige mota. Har mai Napep ɗin ya tsaya yana magana, ta yi nisa cikin duniyar tunani da kallon motar Yaya Abba. Kadda Yaya Abba Amina ya aura, mai Napep ya katse mata tunani da cewa, "Baiwar Allah, in tafi ne?" A sanye ta shiga Napep ɗin, tana shiga marata ta kulle, jini ya kece mata. Murƙususu take yi, da ƙyar ta buɗe baki ta cewa mai Napep ɗin, "Kai na asibiti." Ta faɗa masa asibitin da zai kai ta, ya nufa asibitin da ita. Momi Laila kam numfasawa ta yi har Sudais ya gama faɗa mata yadda Amina ta karɓe shi da komai, ta cije ta ce, "Sudais, na san za a yi haka, domin babu wanda zaka je ka ce kana son sa alhalin mahaifinka ya kashe masa iyaye ya ƙaunace ka, ko da zaka ba wa mutum duniya da abin da ke cikin ta kuwa." Sudais ya share hawayensa cikin karayar zuciya ya ce, "Momi, na haƙura da ita." Da sauri Hajja Laila ta kalle shi, ya kaɗa mata kai ya ce, "Ba ni ne na cancanta da ita ba, ya Abba ne." Murmushi Hajiya Laila ta yi ta ce, "Abba na son Amina, na daɗe da sanin wannan, kuma na ga tsantsar soyayyarta a ƙwayar idanuwansa, kuma ita ma na san tana son sa, na ji daɗi da kai wannan tunanin." Sudais ya ce, "Momi, amma da soyayyar ta zan mutu a cikin zuciyata, ba zan taɓa son wata ƴa mace yadda nake son Amina ba. Soyayyar ta ita ce jinin da ke yawo a cikin jijiyoyin jikina." Yana gama faɗin haka yasa kai ya fice daga ɗakin. Momi ta girgiza kai, tausayin Sudais ɗin duka ya mamaye mata zuciya. Fadila Farida ne tsaye a harabar gidan suna ɗaukar hotuna su su biyu suna nishaɗi suka ji hon ɗin motar Abba. Dukkaninsu kallon motar suke yi don sun san yadda ya bar gidan a fusace. Fadila kuwa marin da ya yi mata akan Amina ta tuna, fakin motarsa yayi ya buɗe wa Umma ta fito, Rukayya ma ta fito, ya zagaya ganin Amina ta ƙi fitowa ya buɗe mata. Faɗuwar gabansa ne ta tsananta, tsoron yadda Umma za ta karɓi Umman Amina yake yi. Ya tsaya yana kallon Amina ya ce, "Ki fito mana."
Kallon inda ta saba zama take yi, tana tuno yadda take malkwaɗewa ta zama ƙadangarwa. Ta fito, Farida ta marza idanuwanta ta ce, "Jakar uban can, Fadila, kin ga yadda yarinyar nan ta zama?" Fadila ta ce, "Wace yarinya?" Harshenta ne ya sarƙe ganin yadda Amina ke taku, suka tsare su da idanu dukkaninsu. Kallon suturar da ke jikin Umma suke yi da zoben hannunta na zinari, jakarta kaɗai abin kallo ce. Wani mugun yawo Farida ta haɗiye da ta yi ido huɗu da Abba ya haɗe girar samar ta ƙasa suka ƙaraso. Umma ta faɗa marmashinta ta ce, "A'a, ‘yan mata, Aliyu, waɗannan ‘yan biyu ne ko? Sannan ku yara." Dukkaninsu hankalinsu na wajen Amina suna kallonta. Abba ya ce, "Ba ku iya gaisuwa ba ne?" Sai lokacin ne suka farga suka haɗa baki wajen amsa Umma suka ƙara bin su da kallo. Farida ta ce, "Anya wannan Amina ƙadangarwa ce kuwa?" Farida ta jinjina kai ta ce, "Wallahi ita ce, kina kallon yadda ta miƙe ba ta tafiyar nan a kwalmaɗe?" Farida ta soma kwaikwayon tafiyar Amina ta da. Amina ta juyo ta kalle su ta yi marmashin mugunta, ganin sun shiga ya sa su ma suka ɗunguma suka bi bayansu a tare. Umma kuwa Abba ta fara gani, za ta yi magana ta gan shi tare da Umma sai Amina da Rukayya. Cak Umma ta tsaya tana kallon su, babu yabo babu fallasa. Umma ta gaishe ta cike da tattako da kulawa, ta amsa mata suka ɗan gaisa sama-sama. Umma ta ce, "Ga mu mun zo har da 'yar taki Amina, na ga kamar baki gane ta ba." Umman Amina ta faɗa tana dariya. Umma ta kalli Amina ta girgiza kai ta taɓe baki ta ce, "Na gane ta mana, ba Amina ba ce?" Abba kam gabansa ne ya faɗi, tsoron sakar ta kira ta da ƙadangarwa. Ai bai gama tunani ba ya ƙara ji ta ce, "Amina ce ƙadangarwa da ta gama ya kushe mana fuskoki. Ta saka min yara fitsari a wando." Umman Amina dariya sosai ta yi, bata ɗauki hakan a wani abu ba. Ta ce, "Ai lalura ce, yanzu ‘yata ta zama mutum." Abba da kansa ya wuce ya ɗauko musu ruwa da lemo ya ajiye musu. Fadila kuwa sai hararar Amina take yi da ta haɗa ido da Farida ta ce, "Ba ku gaishe ni ba." Kallon juna suka yi za su yi magana Abba ya ce, "Eh, ku gaishe ta mana, ko babu komai ai matar da zan aura ce. Kuma ai antunku ce." Shiru suka yi ba su ce komai ba. Ya ce, "Ba za ku gaishe ta ba?" Baki na rawa suka gaishe ta. Amina ta yi ‘yar dariya ta kashe wa Fadila ido, karab a idon Umma wacce ta gama cika ta batse. Umman Amina ta ce, "To mu za mu tafi, dama mun zo ne mu gaishe ki in yi miki godiyar riƙon da kika yi wa Amina. Allah ya saka da alkhairi." Umma na hura hanci ta ce, "Amin." Umma da Ruqayya suka fice. Umma ta ce, "Abba, kai a tunaninka zan barka ka auri wannan yarinyar ne?" Ta faɗa tana nuna Amina. Abba ya cije leɓe ya ce, "Umma, idan har ban auri Amina ba, to ita ce ta ki amincewa da ni a matsayin mijin aurenta. Amina mai ta yi miki bayan ɗimbin alkhairan da ta yi miki?" Amina ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ya Abba, na amince da aurenka, sannan na amince in zama ya kuma sarka ga Umma da iyalan ɗan Maliki." Baki buɗe Abba yake kallon Amina ta fice, sufari da suka bi bayanta. Fadila har tana tuntuɓe ta ce, "Ƙarya kike yi ƙadangarwa, baki isa ki zo gidan nan a matsayin sarka ba. Bayan ke ba kowa bace face ‘yar wanke-wanken mu." Amina ta ce, "Tabbas ‘yar wanke-wanken ku ce a da, amma yanzu antun ku ce, tunda har kuka buɗe baki kuka gaishe ni. Kar ku damu, sun za ku zama ‘yan wanke-wanke na. Idan kuka zo gidana wuni ni da yayanku zan sa ku girki da wanke-wanke kamar yadda kuka sa ni a baya." Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar sa gurin nan. Abba kam durƙushewa ya gaban Umma ya ce, "Umma, dan girman Allah ki bar ni in auri Amina, ina son ta kuma ita ma tana so na. Na samu dama tunda ta buɗe baki a gaban ki tace tana so na, za ta aure ni. Tuntuni nake roƙonta wannan damar." Umma a ranta tace, "Wato ta amsa a gabana ne in mutu ko za ko ta ci ubanta." Umma ta kalle shi cikin ɓacin rai tace, "Tashi Aliyu, in dai Amina ce na amince ka auro ta." Wani farin ciki ne ya lulluɓe Abba, ya rungume Umma yana mata godiya sosai. Yace, "Bari in mai da su gida in dawo." Ya fice, Umma ta bi shi da kallo tamkar wani zarare. Amina kuwa dafe ƙirji ta yi ta jefa kanta cikin rijiyar da babu yanda za ta iya fitowa. Ga Ahmad shine muradin ranta, gashi bata gan shi ba yau. Abba ya tada mota yana satar kallon Amina, ya ga ta haɗe rai ta ƙi masa murmushi, sai ya sha jinin jikinsa. Kira ne ya shigo wayarsa, yana dubawa ya ga Umman Habib. Ya daɗe yana kallon wayar. Amina ta ce, "Ka ɗauka mana, ko ‘yan matanka ne suke kiranka, ba za ka ɗauka a gabana ba?" Dariya ma ta bashi, amma yadda ta haɗe rai ya sa ya gimtse dariyar. Umman Habib ce ke shaida masa halin da Habib yake ciki, yana asibiti. Jikin Abba ne yayi sanyi, ta roƙe shi tana son ganinsa. Ya ce insha Allahu zai je. Yana sauke su Umma da Amina ya karya motarsa ya nufi asibiti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.